Fa albishirin ku za a ce, domin Baba Bola Ahmed T ya umarci a saki waɗannan ƙananan yaran da aka gurfana a gaban kotu. Amma fa akwai sauran rina a kaba. Kafin mu fara wannan batu ne da ya kamata a jinjina duk waɗanda suka yi magana ko suka yi sharing ko suka yi commenting akan wannan batu. Allah ya saka kowa da alheri, kuma wannan na nufin kenan idan muka haɗe muryar mu fa babu wanda ya isa ya ɓalla mu. Idan ba ku manta ba, na gaya muku an kama kimanin mutane 118 wanda ake tuhumar su da laifin cin amanar ƙasa bacin sun ɗaga tutar Rasha a lokacin zanga-zanga. To a cikin su akwai 'yan ƙasar shekara 18, wato yara. Wannan takardar kotun ce da aka turo. Kun gani, akwai ɗan shekara 17, akwai ɗan shekara 14 da sauransu. Wanda gaba ɗayansu bacin an gurfanar da su a gaban kotu, alƙali ya ba da su beli akan naira miliyan 10 10 da nufin za su dawo a January a ci gaba da shari'a. Laifin da ake tuhumar su da shi dai cin amanar ƙasa ne, wanda a turanci ake kira da treason, kuma hukuncin shi fa zai iya yiwuwa ma kisa ne, in ji wasu alƙalai, in ji wasu lauyoyin kai. Takaice muku dogon labari ya koma gajere, a halin yanzu dai Baba Bola Ahmed T ya ba da umarnin da a saki yaran 'yan ƙasar shekara 18 kenan. Wanda kuma suka haura shekara 18 fa suna can a riƙe. Kuma kada ka manta fa da cewa fa sun fa nufi wata 2 a kulle. Babban abin tambaya a nan shine, wani mataki Baba Bola Ahmed T zai ɗauka akan manya? Sannan kuma wani kira za ka yi Baba Bola Ahmed T a halin yanzu? Ma a comment section. Allah ya sa mu dace.